أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا نبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبارك yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kamar yadda kuke gani a rubuce, a matsalolin tsaro a arewa, ina mafita? To alhamdulillahi, muna yi wa Allah godiya bisa ni'imomi da ya mana da kuma ƙarin ni'ima cikin tunatar da mu hali da muke ciki da kuma abun da ya kamata mu yi. Wannan shi ma ni'ima ne, domin idan kana cikin matsala ba ka tuna kana cikin matsala har ma ka tuna ya za ka yi, to lallai shi ma ya zama wata matsala ta musamman wanda mutum in haka ya same shi to ya yi asaran babbar ni'ima. To abun da yake faruwa a arewacin Najeriya abu ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk mai hankali ba zai yi bacci mai daɗi ba, sannan duk mai hankali bai da nutsuwa. Wanda a halin da muke ciki a yau, a jihohi kusan guda 10 an rufe makaranti na boko sai zuwa lokaci da aka ga al'amura sun daidaita. Abun baƙin ciki na farko, mu tuna fa wannan abun a arewa kaɗai yake faruwa. Kudancin Najeriya, kafin ma mu fara karatun boko, an shekara 40 ana karatun boko a kudu, wanda ko da muna karatun boko ba mu da tabbas ɗin mu iso inda suka isa a yau. To ana wannan hali kuma ake shigo mana da irin waɗannan abubuwa, wanda ɗan lokacin da muke da shi don mu yi karatun ake tauye shi, ana mai da mu koma baya a yanayin ilimi a ƙasar. Wannan kuma baya faruwa fa sai da haɗin kan 'yan uwanmu. Misali, yanzu an sace yara a Kebbi, an zo an sace yara a Niger. Dalilin da yasa kenan aka rufe dukkan makaranti a wasu jihohi. Idan muka dubi wannan lamari, mu fa 'yan arewa mu ake yaƙa, mu ake yaƙa. Duk abun da yake faruwa nan bayansa a kudancin Najeriya. Ya kamata mu dawo mu farka. Irin hali da muke ciki a arewa, al'amura lalacewa suke ƙara yi. Abu na farko, in ba a manta ba, cikin 'yan kwanakin nan ko cikin 'yan shekarun nan an fara shigo mana da rikici tsakanin Hausawa da Fulani, wanda har ya kai matsayin ana iya zage shi Usman ɗan Fodiyo a kai. Ana cikin wannan aka shigo mana da wata matsala wai ana kashe Kiristoci a arewacin Najeriya, har shugaban ƙasar Amerika ya sa baki. Ana cikin wannan, abu na uku, yanzu an zo an sace yara a Niger, wanda kuma wannan makaranta da aka sace yara tana da alaƙa da Kiristoci kai tsaye, wanda gwamnan Niger ya fito ya yi maganan cewa adadin yaran da ake cewa an kwashe a makarantar ba haka ba ne. Su kuma shugabanni na ɓangaren Kirista, wato ɓangaren kan, sun fito suna cewa a'a, ai su ne ya kamata su yi bayani ba gwamnati ba. Wannan duka kaga waɗansu rikici ne aka shigo mana da su don a ƙara gwara kanmu tsakanin mu musulmi da Kirista da kuma tsakanin ƙabila da ƙabila, don mu yi ta rikici mu kasa zaunawa lafiya. To kiran da za mu yi wa junanmu shine mu dubi zamantakewan da Allah ya yi mana da arzikin da Allah ya yi mana, mu dawo mu yi wa kanmu karatun ta nitsu, mu zauna da juna cikin mutunci, mu zauna da junanmu cikin lafiya. Yau dai ko iya rufe makarantun nan ya ishe mu asara. Wannan abun da zan yi kira na farko. Abu na biyu, muna da abun da ya same mu na rashin addu'a. Gaskiyar magana, ba ma addu'a. Idan abu ya taso irin wannan sai dai ka ji ana cewa sai addu'a, amma fa da an ce sai addu'an nan, ba za fa mutum ka gan shi ya je ya yi addu'an ba. Abun da zai tabbatar ma da wannan kuma ya ƙara ma baƙin ciki shine sallah za a yi guda biyar na farillan nan, za ka ga mutane bayan an yi sallah tamkar ana koransu daga masallaci, suna fita suna barin masallaci. Mutum ya tsaya ya yi addu'a ma bayan sallah baya iyawa. Yanzu wanda bai iya yin addu'a bayan ya yi sallan farilla ba, dan Allah kana tunanin cewa zai iya yin addu'a ya ware lokaci ya yi addu'a musamman? Wanda bai yi addu'a bayan sallan farilla ba, wallahi ba zai iya ba. To wannan masifar ita ce ta ƙara mana yawa na rashin addu'a. Mun kasa komawa ga Allah mu kokawa Allah lamarinmu. Shawarar da zan ba mu kenan, Mu koma ga Allah. Bayan mun haƙura, mu zauna da junanmu lafiya, a daina gwara kanmu da maganan ƙabilanci da maganan addini. Mu dawo cikin hankalinmu, mu zauna cikin aminci da zama lafiya. Yau idan ka ce Kirista da Musulmi a arewa ba za su zauna lafiya ba, to ya za a zauna lafiya? Akwai Kiristan da 'yan arewa ne, akwai Musulmin da 'yan arewa ne, kowa nan ne wajen zamansa, wa zai kori wani? Dole kowa zai zauna da ɗan uwansa. To sai kuka ce ba za ku zauna lafiya ba, to ya za a yi? Dole ne gaba ɗaya ku shiga damuwa. Kuma alhamdulillah, Kirista ya san da yana zaune da Musulmi lafiya, Musulmi ya san yana zaune da Kirista lafiya. Maƙiya ne suke nema su kawo su wargaza wannan zaman lafiya, ɗan arzikin da muke da shi su zo su ƙara yashe shi, su ƙara sa mu cikin talauci bayan talaucin da muke ciki. Haka ƙabilanci, ba Fulatani da Bahaushe kana iya raba su ne? Fulanin ba su ne Hausawan ba, Hausawan ba su ne Fulanin ba. Amma har an fara kawo mana maganan wai rikicin ƙabilanci na Fulani da Hausawa, kuma har waɗansu sun fara ɗauka suna yadda. Idan an samu ɗan ta'adda cikin Bafulatani, ai akwai ɗan ta'adda cikin Bahaushe. In an samu ɗan ta'adda cikin Bahaushe, ai za a samu cikin Bafulatani. Ai shi aikin ɓarna da aikin alheri bai da yare. Aikin alheri da na sharri bai da yare, kawai yanayi ne da halin mutum. Idan ya ga dama zai yi, zai yi. Kar a haɗa mu faɗa, kuma mu tsaya mu yi ta addu'a. Abu na gaba, muna kira ga shugabanninmu. Wallahi mun sani lalacewan shugabanci shi ya haddasa mana wannan masifa. To muna kira ga shugabanninmu, akwai abun da muke kira a usulul fiqh a ad-daruriyatul khams. Daruriyatul khams, abubuwan nan guda biyar, duk wani shugaban da ba zai iya kiyaye su ba, ya bar shugabancin, ya fi mar alheri, ya fi mana alheri. Waɗannan abubuwa guda biyar, na farko akwai hifzuddini. Shugaba dole ya kiyaye wa waɗanda yake shugabanta addini duk yadda addinin su yake. Na biyu, hifzun nafsi. Dole ne shugaba ya kiyaye wa mutanensa abun da ya shafi wato ransu, kar a kashe su. Na uku, hifzul aqli. Dole shugaba ya kiyaye wa mutane hankalinsu, kar ya zama mutane suna yin abubuwan da zai fidda su a cikin hankalinsu. Na huɗu, hifzun nasli. A kiyaye wa mutane tsatso, a kiyaye musu yanayin zamantakewansu na aure da haihuwa, yadda ake yaɗuwa wajen haihuwa. Abu na biyar, hifzul mali. Dole ne shugaba ya iya kiyaye wa mutane dukiyoyinsu. To don Allah, cikin waɗannan guda biyar, wani guda ɗaya ne shugabanninmu a yanzu suke iya cikawa? Babu ko ɗaya. Suna iya kiyaye hifzul dini, suna iya kiyaye mana addini? Wallahi ba sa iyawa. Abun da yake kiyaye addinin nan Allah ne da masu addini. Inda su za su iya kiyaye addinin, da babu rikicin addini. Na biyu, hifzun nafsi. Suna iya kiyaye mana rayuka? Ba sa iyawa. Don haka rayukanmu suka dawo rayukan banza, kamar rayukan dabbobi. Haka ake zubar da mutane, a yanka, a kashe, a harbe, a sace, ba abun da ba a yi wa rayukanmu. Nan ma sun kasa, tunda yanzu dai gashi maganar da ake yi, dalilin kasa kiyaye rayukan ne ake rufe mana makaranti. Abu na uku, hifzul aqli, kiyaye mana hankali, sun kasa. Yanda ake shaye-shayen ƙwaya, matasa suke shaye-shayen ƙwaya, wanda kuma ba yadda za a mai shan ƙwaya ya sha ƙwaya sai ya sayo, mai sayarwa ba yadda za a iya sayar sai ya sayo shi ma, mai sayarwa ba yadda za a iya sayar sai ya sayo. A ina ake shigo da ƙwayar a sai da ita? Sun kasa kiyayewa. Sai hifzun nasli, an kasa kiyaye mana abun da ya shafi wato tsatsonmu wajen haihuwa. Yau idan ka je asibitoci, mata banda haihuwa ana mutuwa, babu abun da ake. Asibitocin ba likitoci, ba asibitin kirki, ba magani, babu abun da ya kamata a yi na lura da mata lokacin haihuwa. Wannan ma sun kasa. Hifzul mali, kiyaye mana dukiyoyinmu. Idan ka ga ba a sace ma dukiyarka ba, Allah ne kiyaye ta. Amma babu wani tanadi da shugabanni suka yi don kiyaye mana dukiyoyinmu. Bil asli ma dukiyoyinmu yanzu ya koma dukiyoyinsu. To wannan ita ce babbar masifar da muka samu kanmu a ciki wajen wato rauni na shugabanci. To muna kira ga shugabanni su ji tsoron Allah, su sani akwai ranar tsayuwa. Gidajen nan guda biyu ne, akwai wannan gida na duniya, akwai gida na lahira. Wallahi za su tsaya a gaban Allah. Duk abun da yake faruwa da al'ummarsu sai sun mai da bahasi gaban Ubangiji subhanahu wataala. Allah ba zai bari ba, Allah ba zai manta ba. Amma yadda ake wasa da rayukan bayin Allah, gwamnati a ce akwai gwamnati, a ce wanda yake jeji yana da makami wai ya fi ƙarfin gwamnati. Dan Allah, wannan ba almara ba ne, wannan ba wasan kwaikwayo ba ne.
Wannan ba wasa da hankali ba ne. Wanda yake jeji ya gudu ya ɓuya, wai yana da ƙarfin da gwamnati ta kasa. A sace yara kamar an sace dabbobi, a kashe mutane kamar ana kashe dabbobi, a ce kuma ga gwamnati. Kuma abun da zai baka takaici, babu wadda za ka gani an sace sai wanda yake talaka. Ba za ka ji an sace sanata ko reps ko an sace gwamna ko mataimakin gwamna ko minista, ba za ka taɓa jin wannan ba. In ma an sace din, wani wasan kwaikwayo za a yi, ka ji an ce ma an sako shi. Amma duk wanda ake sacewa ana kashe wannan talakawa ne wanda ba su da wani galihu sai Allah. To don me bala'in yake karewa akan talaka? Shugaba ba zai zargi kansa ba. To idan shugaba ba zai iya kiyaye waɗannan abubuwa guda biyar ba, ya bar mulkin ya fi mana alheri, ya fi mana alheri duniyarsa da lahiransa. In ba haka ba, wallahi duk wanda yake mulki irin waɗannan abubuwan suna faruwa a ƙarƙashin jagorancinsa, wallahi ranar alƙiyama sai ya gwammace da bai mulkin nan ba. Wallahi. Abu na ƙarshe, akwai waɗanda suke taimakawa wannan harkar rashin tsaro ɗin, wasu da baki, wasu da muƙaminsu na gwamnati, waɗansu da dukiya, waɗansu da ba da abun nan satan amsa da abun da ya kama da wannan. Shi yasa kake ganin abun ya ƙi ya ƙare, saboda akwai wanda suka tsaya a cikin abun suke so a yi. Kuma duk wani ɓangare babu ɓangaren da ba a taɓa ba. An kashe janar na soja. In gadaran ka kai soja ne, to yanzu an kashe janar, dole kai ka shafa wa kanka ruwa, an tsorata sojoji kenan. Idan gadaran ka kai malami ne, an kama malamai da yawa an kashe. Kai malami ka shafa wa kanka ruwa, baka fi ƙarfi ba. Idan kai basarake ne, an kama sarakuna, musamman yanzu in ba mu manta ba irin sarkin Gobir, an kama shi an kashe shi ma dan a tsorata duk wani sarki da zai iya magana. Duk wani ɓangare dai an kama an kashe dan a nuna ma kowa za a iya taɓawa. Su waɗanda suke shafaffu da mai, wanda suke kan mukamai na kujeru, ba abun da ake musu, kawai suna zaune lafiya, suna da jami'an tsaro wadatattu, suna da kariya a inda suke, da aka talaka shi ya shiga uku, shi ya bonu. To muna kira shugaban da duk ya ga ba zai iya kiyaye waɗannan abubuwa guda biyar ba, ya haƙura da mulkin nan, ya fi masa, ya fi mana. Wannan kenan. Sannan kamar yadda na faɗi, akwai wanda suke cikin wannan lamari. Akwai wani malami wanda yake tabbatar wa duniya cewa lallai 'yan ta'addan nan yana tare da su, kuma irin masu fahimtarsa suna tare da abun da 'yan ta'adda suke yi. Yana cewa gara ma 'yan ta'adda da 'yan ɗariƙa, wai su ne 'yan bidi'a. Ga bidiyonsa kuma ga abun da yake faɗa. Don Allah don annabi ku saurara jama'a, ku ji abun da wato wannan mutumin yake faɗa don Allah, kuma a matsayin malami wanda yake mai wa'azi a cikin ƙungiyar Wahabiya, ƙungiyar Izala, don mu gane abun yana da asali kuma abun yana da magoya baya. Ga abun da yake faɗa.
Shi yasa muke faɗawa mutane, muke cewa da 'yan bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari. Anya kun gane karatun kuwa? Eh? Eh? Ba ki gane ba? 'Yan bindiga masu kashe mutane, kidnappers, to da malaman bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari. Anya yanzu kin gane kuwa? A'a, ba ki gane ba. Eh? Eh? Eh?
Yan uwa, da fatan kun ji wannan bidiyo. Wannan shi ake kira Musa Asadu Sunna, wanda yake Kaduna, wanda an sani an sha ganinsa ya je wajen 'yan ta'adda wai da sunan yi musu wa'azi ko kuma sunan sulhu tsakaninsu da jama'an gari. Yanzu ga kalmar da yake faɗa cewa da zama da 'yan bidi'a a gari gara zama da 'yan bindiga, wanda kuma shi ma ya san ƙarya yake, amma dai maganansa Allah ne ya bayyana shi, ya tona asirinsa, yake cewa gara 'yan bindiga da 'yan bidi'a, wanda kuma shi ma ƙarya yake. Ita kanta da yake mata yake wa'azi dama, wai an sa mar suna wai girma menene ko kuma girma ya riga wayo. A wurin waɗanda yake gayawan su kansu ba su gamsu ba, ba su yadda ba. Da yake mata ya tara, tun da dama abin da suka iya kenan, A tara matan mutane ana zare musu idanu. Kaga yanzu ya zo yana cewa anya kin gane kuwa? Ta fi ka hankali ne, bata gane ba, kuma ba za ta gane ba wallahi. Kuma shi ma ƙarya yake. Yanzu idan an ce ga wancan garin yan ɗariƙa ne zalla a garin, kamar yadda a Kaduna yake zaune, ya san Kaduna dai bai isa ya kira ta garin izala ba. In bai ce garin ɗariƙa ba, to bai isa kuma ya ce mata garin izala ba, amma yana zaune a garin lafiya. To don Allah da zaka ce mar ya koma cikin 'yan ta'addan ya zauna, in ba don yana da haɗin kai da su ba, tun da gashi yanzu da kansa yana faɗi kuma an gan shi da su, a ce mar ya je ya zauna, in haka kawai aka ce je ya zauna, wallahi tallahi ba zai je ya zauna da su ba, ya san bai isa ba. To yanzu irin wannan za su bari a zauna lafiya? Kuma abun mamaki, wai irin wannan gwamnati ma ta zuwa musu ido tana kallon su, wai mutum ya ce da 'yan ɗariƙa 'yan bidi'a wai gara a wajen fa mu ne 'yan bidi'a, ba wai ina nufin mu 'yan bidi'a ba ne, wai mu ne 'yan bidi'a, wai da mu a gari gara 'yan bindiga, kuma a zuba mar ido. Yanzu wannan kana jin ba zai taimaka wa 'yan ta'adda ba? To wannan shi ya hana mu zaman lafiya a arewa, sharrin wahabiyawa da wahabiyanci. Ga kuma abun nan kuna kallo a fili ya faɗa kun ji. Bari ma in sake maimaita muku ji abun da yake faɗa din, abun da yake cewa.
Shi yasa muke faɗawa mutane, muke cewa da 'yan bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari. Anya kun gane karatun kuwa? Eh? Eh? Ba ki gane ba? 'Yan bindiga masu kashe mutane, kidnappers.
Subhanallah.
To da malaman bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari.
Kaji har ƙarin bayani yake yi, har yake ce mata baki gane ba, yana kallonta yana zuba mata ido, matar wani ne, matar wani. Yake cewa anya kin gane? Sai ya fito da bayanin a fili, ya ce 'yan bindiga masu kashe mutane da zama da 'yan bidi'a gara zama da su. Wannan fa malamin izala ne, shahararre, sunansa ma Asadu Sunna, zakin sunna. Yanzu wannan kana jin zai bar mutane su zauna lafiya? Wanda ya halatta jinin mutane zai bari mutane su zauna lafiya? Muna kira ga gwamnatoci su tsaya su sa ido. Wanda duk yake neman tsayawa gaban Allah ya zauna lafiya, wallahi dole shugabanni su sa ido akan abubuwan nan da suke faruwa. Amma halin da muke ciki arewa ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mu yi ta addu'a, mu ta karanta wa raddallahu alladhina kafaru, ta karanta hasbunallahu da sauran dukkan addu'o'i da niyan Allah kare mu. Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kare mu, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sallallahu mubarak ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqal midaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.